Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau zan faɗa maku kaɗan daga cikin wato magungunan wa'innan tsirrai da Allah ta'ala ya hore mana masu albarka, wanda wa'innan tsirrai suna da tasiri sosai ga lafiyan ɗan adam. Zan faɗi kaɗan daga cikin fa'idojinsu. A wa'innan tsirran guda uku, wato baƙin gagai da sawayen gwandan daji da sassaƙen kalgo. Abubuwan nan guda uku suna da fa'idoji, suna da amfani ga lafiyan ɗan adam. Alal misali, baƙin gagai, masana da kuma abin da ya shafi based on wato experience, wato daga tajarubat da aka samu a kan shi shine idan mutum na tsotsan sawayen baƙin gagai, yana ƙara sa mutum juriya, yana maganin ciwon jiki. To a gaggauce wa'innan tsirran guda uku zan faɗi fa'ida guda biyu. Idan aka haɗa sassaƙen ko sassaƙen abin nan kalgo ko sawayen shi, aka haɗa da sassaƙen sawayen gwandan daji, aka haɗa da sawayen baƙin gagai, akwai magani guda biyu da yake da zan faɗa wanda suna yi kuma suna da matuƙan tasiri. Magani na farko shine wanda yake fama da ciwon sanyin ƙashi da jijiya, da kuma wato za ka ga wasu za ka ga daga nan tsaron bayansu zuwa ƙasa yana masu ciwo. To idan mutum na shan shi, ko kuma mutum in ya ɗan tsaya sai ya ji ƙafan shi ya riƙe, da ƙyar zai iya tafiya, ko kuma in ya daɗe zaune sai nan tsaron bayan shi ya riƙe, ya ji yana ciwo, ko mai fama da ciwon ƙafa ya zama na ko da yaushe sai in ya sha wato magunguna na pain relief yake samun sauƙi. To da zai dafa wannan abin, wayannan itatuwan guda uku, sawayen gwandan daji, sawayen baƙin gagai da kuma sassaƙen kalgo, to tabbas zai samu sauƙi. In dai za ka riƙa ɗiban ƙaramin kofi ka sha da safe, ka sha ƙaramin kofi da rana, ka sha ƙaramin kofi da yamma, to za a samu sauƙi daga cututtuka da suke da alaƙa da sanyin ƙashi da cututtuka da suke alaƙa da ciwon baya, ciwon ƙafa da yawan gajiya da ciwon jiki. Magani na biyu da waɗannan itatuwa masu albarka suke yi shine suna maganin ƙarfin maza. Wato waɗanda suke fama da raunin mazakuta ko kuma ɗaukewan sha'awa ko saurin kawowa. Idan mutum ya amfani da waɗannan, to tabbas zai samu sauƙin wannan laluran kuma wannan matsalan zai gushe. Amma sai dai ga waɗanda suke fama da abin da ya shafi raunin mazakuta, ana ba su shawara su ƙara da namijin goro. Ya danganta yawan ruwan da za a haɗa maganin, amma ana son namijin goro ya ji sosai ya fito idan an zo dafa maganin. Ba tare da na tsawaita magana ba ko na cika ku da surutu ba, wannan kaɗan daga cikin fa'idojin waɗannan itatuwan kenan. Insha Allah in kuka ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku fa'idoji kamar yadda muka saba. Ba mu yi rauni ba kuma ba za mu daina ba. Ga masu bibiyan mu tsawon shekaru kenan, sama da shekara 5 muna fa'idantar da al'umma a ire-iren wayannan abubuwa. Ku bi mu a YouTube channel ɗinmu ta Alwahada Global Herbal Services, ko ku neme mu a Facebook Alwahada Global Herbal Services, ko a TikTok ɗinmu Alwahada Global Services. In kun ji daɗin wannan shiri, kar ku manta domin ƙarfafa ku mana like, ku yi comment, sannan ku yi share. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.